Matar da larura ta same ta wanda cikinta ya kumbura kamar mai ciki, zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewar ta fara samun sassauci bayan kwantar da ita da aka yi a gadon asibiti. Na kamar yadda kuke gani, tuni likitoci suka dukufa akan kula da lafiyarta, wanda suka fara gudanar da aikinsu. Inda likitocin suka tabbatar da cewar ana ta ƙoƙarin zuƙe ruwan da yake jikinta, ma'ana dai ruwan da ya kai ga kumbura mata wannan cikin wanda ya zama ƙato. Idan za ku iya tunawa, sati 2 da suka gabata hotunan wannan mata ya fita, wacce take a jihar Kano take fama da wannan larura, inda kuma 'yan uwa da iyayenta ba su da ƙarfin ɗaukar nauyinta. Hakan ya sanya take fama da kanta har ta kai ga ta daina iya yin magana. Wanda bayan fitar hotunanta ne da suka yaɗu a kafafen sada zumunta, gwamnatin jihar Kano ta hannun mai taimaka masa kan harkokin jin ƙai da taimaka marasa galihu, wato Fauziya D. Suleiman, aka yi ƙoƙarin kai mata ɗauki tare da danƙa ta hannun mataimakin gwamnan jihar Kano kan harkokin lafiya, wato Alkala, wanda tuni aka kwantar da ita a gadon asibiti kuma aka fara yi mata aiki. Kamar yadda idonku yake gane muku, wanda ta kai ga yanzu ta fara yin magana bayan ci gaba da zuƙe ruwan da yake jikinta da ake yi, wanda zai taimaka mata wajen saukar cikin nata, kamar yadda likitoci suka tabbatar. Inda kuma bayan wannan ne za a ci gaba da ɗorawa kan abubuwan da take buƙata na abin da zai kai ga farfaɗo da lafiyarta da kuma ceton rayinta. Wannan dai shine hotonta kamar yadda kuke gani kafin a kai ta gadon asibiti, wanda aka ɗauke ta a gida tana cikin halin kakanikayi. Da kuma kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyon, hoton da take kwance a gadon asibiti kenan ana ƙoƙarin bata kulawa, wanda tuni 'yan uwanta suka shiga farin ciki tare da godiya ga Allah bisa wannan ɗauki da gwamnati ta kai musu. Sunana Fahad Kabir Maitata.